Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma muna miƙa barkanmu da sallah da fatan kowa ya yi sallah lafiya. To, Ubangiji Allah mai girma, Allah ya maimaita mana ta baɗi mai zawa muna cikin ƙoshin lafiya. To, sai kuma na abuwa dangane da shirin Amana, mun kwan biyu mu samu muka wallafa muku shi ba, amma insha Allahu za mu ci gaba da shi. Shirin Amana shafi na 17 shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kowa wanda ya sani, a cikin shirin namu na 16, su Amana sun je gidan su Alhaji domin ya taimake su yadda za su samu su ci galaba akan shari'a wadda aka yi ma Binta fyaɗe. Bayan sun fito, Amana da ita lauya da kuma Binta, kowa ya rarrabu ya je gidansu. Malik ne a tsakar falon gida a zaune a salon, yayan shi ya fito yana neman sa, yana neman agogonsa, yana faman ya fita, ya shirya, ya yi wanka tsaf, ya saka hularsa, agogo kawai ya rage kuma bai gansa ba. Ina kira da Malik, Malik, zo, ina neman agogona ne ban gan shi ba, ko ka gan shi? Abdulmalik ya ce, a'a, ban gan shi ba yaya, gashe ka nema a ɗakin ka mana, ni ban ga agogonka ba. Lokacin Abdulmalik ya tashi yana taya shi neman agogo, ashe shi yayan nasa agogo a inda ya bar sa, ya bar shi a cikin banɗaki. Abdulmalik yana shiga cikin banɗaki sai ya ga agogo a saman wani abun wanke fuska. Lokacin ya ɗauko yana, yaya, gashi nan, ashe a banɗaki ka bar shi. Ce kai, haka ne fa, ina sauri in fita ne shi yasa na manta ma da inda na aje shi, ashe ma anan na aje shi. Ce kaman ina jira na wallah. Lokacin ne yayan Abdulmalik ya fita. Abdulmalik yana faman kiran Hajiya, Hajiya, ni ma zan fita fa. Da yake Hajiya ta ce ita za ta kai shi, zai kai ta unguwa don ba direba a gida, da yake direba ya je ganin gidansu ko kuma ya je ƙauyensu. Hajiya tana, a ba za ka je ko ina ba, bayan na ce maka tare za mu fita ka ce za ka fita, ina za ka je ne yau ba ka karatu? Lokacin ne Abdulmalik ya ce, to ina jira, ni ma zan je, abokina ni ma alƙawalin zan je a wanshi don ma ya kira ni tun ɗazu. Hajiya tana faman shiryawa ta fita unguwa tare da ɗanta wato Abdulmalik. Ta gama shirin tsaf, ta ce to mu je. A ɓangare kuma na Sabarin, Sabarin tana fama yi ma mahaifiyarta faɗa. Ina yake ina hana ni ima Amana faɗa, bayan su suka sa kika zube a ƙasa, ga ki ko jikinki ba kya ji, yanzu idan kika mutu waye zai kuka, ba ni ba? Allah sarki, ita Sabarin bata san Amana ita ma kamar yadda take ji da wannan ba, ita ma mahaifiyarta ce, wato dan an riga kawai an raba su ne, amma duka uwa guda ce. Yadda Sabarin take diyar Hajiya, waƙa zalika ita ma Amana diyar Hajiya ce. Yan biyu ne a ciki ɗaya suka fito, amma sai dai kash, ita Sabarin bata sani ba, saboda abin da yasa bata sani ba, an raba su ne tun suna jarirai. Son duniya na iyaye mata wasu shi yasa mamansu ko in ce Hajiya ta bayar da ya mace ta amshi ɗa namiji, domin kuwa tana buƙatar ɗa namiji, sai kuma ta haifi 'ya'ya mata duka guda biyu. Hajiya ita ta sa abin da take ji a rayuwarta, ta tabbatar da Amana 'yarta ce, don sabida ta ga wani taɓo wanda aka hannun Sabarin ita ma Amana tana da shi. Ta tabbatar da lalle Amana 'yarta ce, Kuma tashi a jikinta kuma ta ga kama. Amana ce a zaune tsakar filin gida tana tunani ta ya za su yi shari'a gobe, shin za mu ci nasara ko kuma za mu faɗi. Sai mahaifiyar ita Amana ta fito waje tana kiran, lafiya na kin yi zuhun ki zaune kina tunani, me kike tunani ne? Ta ce wallahi mama ina tunanin yadda za mu shari'ar gobe ne, shin za mu ci nasara kuwa ko kuma za mu faɗi? Mahaifiyar ta ta ce a ke maganar ba kya ji, ina za ki iya share 'ya'yan masu kuɗi, mu ku 'ya'yan talakawa ko kuma in ce mu talakawa, ta ya za a yi mu sha da wannan? Kowa ya san baban wannan yara a ƙasan nan ko baki ɗaya ba ma garin nan ba, to ta ya za ki ce da shi za ki shari'a? Amana ta ce umma ko ɗan waye a garin nan tunda ya taka doka shi ma doka ya take shi in dai da adalci. Umar ta ce to Allah ya bada sa'a, ni ma zan muku addu'a, zan taya ku da addu'a. A tashi wani sahiki safiya ta waye, kowa na faman shiryawa ta zuwa kotu. To masu kallon mu da sauraron sai ku tarbe mu a cikin shirin namu na 18. Idan ƙarancin lokaci ba za mu samu mu muku mai tsawo ba. Ku huta lafiya.